Barkanku da zuwa shafinmu ta Alkurbani TV. Ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Daga Kano nake, wallahi wallahi akwai unguwannin da a Kano wallahi gida-gida Kiristoci suna bi suna raba Bible, suna raba irin pamphlet ɗin nan. Mata ranar Lahadi wai matan bushara. Ban ma magana ƙauyuka ba. Ina musulmi kuke bacci? Ba kwa yi ana muku. Idan ka je gidan kurkuku, Kiristoci sun cika gidajen kurkuku da da'awa. In ka ga kujerar zama, church kaza ya kawo musu. Na rantse muku da Allah ɗaya, akwai gidan kurkukun da na je, billahi azimu suka ce malam ba ma so mu faɗa, amma tabarman da muke sallah wata coci ta kawo mana. Malam muna buƙatar ruwa, ba mu da ruwa, sai mun fita mun nemo ruwa nesa. Amma wani fasto ya zo ya mana alkawari za su tona mana bohol. Ina masu kuɗinmu? Ina attajiranmu? Ina ƙungiyoyin addininmu? Yanzu haka za mu zauna mu zuba ido, hatta 'ya'yanmu da suke gidajen kurkuku masu musu hidima shine Kiristoci. Asibitoci, billahi azimu za ka je ka tarar da bencina da ake zama a ƙofar asibitoci da yawa, coci kaza ta yi, coci kaza ta yi. Bedsheet bedsheet suke bi suna rabawa majinyata. Magani sai a je gurin mutum a ce nawa ne maganinka? Dubu kaza ne. Wallahi akwai mutumin da maganin 5,000 ya gagare shi, amma wallahi wata coci za ta biya masa. Ni ɗin nan na je wani asibiti muna kai wa wasu mutane taimako, aka ce malam wannan ya ridda. Na ce me ya faru? Na je zan masa wa'azi, na gama jan ayoyina da hadisai na, yana kallo na. Tuntunin sun gama ɗaukar nauyinsa. Ya ce na zo nan na yi shekaru, ciwo ya kama ni, duk dangina sun guje ni. Da haka coci ta zo ta ɗauki nauyin magani na da kuɗin gadona da komai, kuma na musu alkawari in na gama gurin su zan tafi, kuma hakan aka yi. Yana warkewa suka ɗauke suka tafi da shi. Wallahi akwai mutane barkace da ake mai da su Kiristoci ta dalilin taimako da ake ba su. Mu me yasa ba ma ba da taimakon? Mu tsari ma, mu yi tsari ma da za mu je mu raba taimako a wurare ba mu da shi. Wai yau taimakon mu ya kare, wai sai a Ramadan mutum ya je sayo dan buhun wakensa a toya kwasai yana raba a masallaci yana kafafa, wai yana yi wa addinin Allah aiki. Haba ustaz, an ci gaba an waye. Yanzu garin nan ba kuna da gidajen kurkuku ba a Katsina? To wani tanadi muka yi na yi musu dawa wanda ba musulmi ciki ba mu dawo da su musulmi, kuma gwamnati ta ba mu dama. Ba muna da kaza ba, ba muna da kaza ba. Gidajen marayu manya-manya guda nawa muke da shi a garin nan, ta yadda duk ɗan da ya mutu muna da garanti za mu kai shi a ajiye shi, a kula da makarantarsa, firamarensa, a kula da cinsa da shansa. Amma 'yan ƙwallo nawa aka azurta, mawaƙa makiɗa nawa aka miliyantar, aka mai da su miliyoyi. Yau idan mace mijinta ya mutu ya bata da 'ya'ya 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 banza, ba uwa ba uba, ina za ta? Watan farko mijin yana yi a kabari, kuɗin hayansu ya kare, za a kore ta. Mutanen unguwarta wallahi ba za su iya ɗaukar nauyinta ba. Malam ka san yau an waye gari idan mutum ya mutu in bai bar komai ba, ‘ya'yansa raba su ake yi. Wancan a kai shi kaza, wancan a kai shi kaza, wancan a raba ‘ya'ya, a ce ke kuma ki je ki aure ki raba kanki asiri. Wani ɗan an rabu da shi kenan har a mutu ba za a sake haɗuwa da shi ba. Saboda me? Babu al'ummar da ta yi tsari. Ka ga masallaci iya ganinka amma ba gidan maraya ko ɗaya. Ka ga masallaci iya ganinka da motoci da kaza da kaza, amma babu wurin taimakawa 'ya'yan marayu da za su je jami'a su yi karatu. Hidimar addini ne wannan. Da kar wani ya ɗauka hidimar addini riƙe lasfika da wa'azi kawai shine. Kai ma ana bin ka bashi, kai ma ana buƙatar ka ba da gudunmawa da taimaka. Da haka kowa da kowa dole ya taharrak, ya yi motsi ƙadar istita'atihi wa imkaniyatihi almutaha. Yanzu kai likita ne, Allah ya baka dama ka zama likita, wani hidima kake wa addininka? Wace hidima kake yi? Talaka zai zo wallahi tallahi bai da kuɗin magani na 1,000, ka je ka rubuta masa maganin 27,000, amma bai da 1,000. Haka zai ta karɓi takardar ya tukuikuye ya tafi. Bayan sati biyun ya dawo, kaga ciwon yana nan sai karuwa. Me ya faru? Bai da kuɗin magani ne. Amma wataƙila kana da gidaje, wataƙila kana da albashi mai tsada, tunda talaka ne ka taimaka masa, ka sai masa. A matsayinka na likita, wace gudunmawa kai wa musuluncinka? Masallacin unguwarku mutum nawa kake iya karɓa ka duba a duk wata inda kake
Wa qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saru baina sawu baina auladikum fil atiyya. Annabi ya ce ku daidaita kyauta tsakanin 'ya'yanku. Ku daidaita kyauta, idan za ku yi kyauta tsakanin 'ya'yanku to ku yi shi zama equal, ya daidaita, kar wani ya fi na wani. Wannan manzala ne yake faɗa wannan magana. Wani ya zo ya samu manzala ya ce na ba ma ‘ya'yana wani kaza. Annabi ya ce duka ‘ya'yan haka ka ba su? Ya ce a'a. Annabi ya ce je ka, ba zan yi shaida akan ƙarya ba. Inda har ka fifita kyautan akan wani ɗan naka, ka danna wani. Annabi ya ce ba saboda haka wannan abin sai haifar da gaba da kiyayya tsakanin ‘ya'yanka. A sadda kake fifita wani da kyauta, kake kyala wani, kiyayya za ka sa mishi. Yanzu Yusufu ma, Yusufu, Annabi Yusuf, ba wani kyauta baban yake bayarwa ba, kawai baban ya nuna yana son Yusuf sama da sauran 'ya'yan. Wannan ta je ta sabbaba ma Yusuf shiga masifa. Bari a ce yana bashi wani abin da baya ba su. A soyayya ce da dama wacce take haka Allah yake sakawa wa zuciyar ɗan adam. A cikin 'ya'yanka akwai wanda ka fi so, kana so ko baka so, haka tsarin yake. A cikin 'ya'yanka akwai wanda ka fi so, kuma ba yin kanka ba ne, Allah ne ya tsara haka. Ka fi son wani a cikin 'ya'yanka. Wani ma za ga ma a cikin yaran naka ma kila ma yafi kowa rashin ji, amma kuma duk da haka ka fi son shi. Duk ana iya samun haka. Amma soyayyen nan da baban ya nuna wa Yusuf yasa aka je aka yi yunkurin kashe Yusuf, aka jefa shi a rijiya. Duk wani abu da za a batar da shi an yi. Idan ka yi wannan ma 'ya'yanka, ka dasa gaba da kiyayya da rushewan gidanka. Haka in za ka yi kyauta da kyautatawa, ka haɗe 'ya'yan gaba ɗaya, ka nuna kowa naka ne, duk ka kai ka haife su, da wanda yake wancan matan ne ta haifa da wancan matar da, kar ka bambanta. Kar dan ka fi son wannan matar taka ya zama 'ya'yanta sun zama daban, wa'incan 'ya'yan ba ruwanka da su. In kai wannan, ka rusa kanka. Sannan 'ya'yan za su yi maka makirci, za su zama makiyanka. To sun bayyanci baka son mamansu. Su kuma yara Allah ya gina su akan wa son iyayensu mata sama da iyayensu maza. Haka in za ka yaƙi uwarsu, za su yaƙe ka. To haka wasu za ga a yau suke yi, saboda yana da mata biyu, amma saboda wannan amarya ce ya fi son amarya, shikenan kawai 'ya'yanta ma sun zama 'ya'yan amarya ko shikenan duk wani abu na alkhairi sai wa. Ni na san akwai mutum da na ji labari, hatta makaranta sai da ya bambanta tsakanin 'ya'yan uwar gida da 'ya'yan amarya. 'Ya'yan amarya ya sa su a private school, 'ya'yan uwar gida ya sa su a government school. Ka gani, ba daidai ba ne wannan. To amma idan akwai kyauta da akwai kyautan kuma da in ka yi fifiko a kanta ba laifi tsakanin 'ya'yanka. Misali, suna makaranta, sai ka ce duk wanda ya je zo na ɗaya a makaranta, to na mai alkawarin zan siya mashi keke. To kaga yanzu wannan magana ake ta wanda ya fi ƙoƙari, wanda ya fi ƙwaƙwalwa shi, to wannan ba laifi a kanta. To sai aka yi sa'a sai wane ya zo na ɗaya, sai ka bashi keken, sauran baka ba su ba, wannan ba matsala. Wannan kayi kana motivating ɗin sauran ne, su ma su je su yi karatu su zama irin shi, su ma sai ka ƙara cewa to wannan ya samu nashi, to cikin ku yanzu an ware, to wannan kai kan gama da kai, to cikin ku wanda ya je zo ya je na ɗaya a makaranta, shi ma yana da wannan keken. Haka za ka ga suna kai, wannan ba matsala a cikinsa. Amma akwai za ka yi kyauta kawai don jin daɗin rai, wannan yaron ka fa son sa, ka zo ka mai da shi ɗan lele, komai daban. In ka shigo gida shi kake fara tambaya, ba ma ka tambayan sauran. Wannan ba daidai ba ne. Wayannan ‘ya'ya da ‘ya'yanka ne, duk daga tsatson ka suka fito. Kuma galibi wanda ake nuna irin soyayya nan ta zalunci ba sa jin tausayin iyayen. Haka abin yake. Wanda ba ka son sai zai zama haka. Allah yake jarabtar wasu iyayen, ba sa son wasu daga cikin iyayensu. Gashi za a ga kila a ciki ya fi kowa kyautata musu, amma kuma shine abin ki. In kowa zai yi laifi za a ɗaga mai kafa, amma ban da shi, shi yana ɓem ya ce mishi kai dama kaza kaza, to ho ba a ƙaunar shi. Akwai irin wannan jarabawa da ake wasu iyaye, duk abin da zai ba ƙaunar shi, kuma gashi ya fi kowa kyautatawa, amma kana wani abin za ce to sai duk ana samun irin wannan. Ku daidaita kyauta tsakanin yayanku. Kar ka yarda ka yi son kai ka fara nuna ma yayanka zalunci da danniya, su ma za su taso da wannan.
Su ma za su koyi danniya da zalunci. Kuma ka koya ma yara sanin zafin abu. In an yi abu kaza, ya gane cewa wannan abu kaza zalunci ne, wannan abu kaza dai. Duk daga irin wayannan abubuwan da kake tsakaninsu suke ɗaukan darasi. Kuma ga yaro yana da wani abu mai suna rashin mantuwa. In ya ɗauki abaka, to ba zai manta ba, yana riƙe da ita. In dai ya fara wayo, in kai abu to ya riƙe. In ka zalunce shi, ya riƙe. In ka kyautata mashi yawa, ya riƙe.